Musulmi, kamar ba ku gane wannan karatun ba har yanzu. Mun gaya muku yanzu kafofin sada zumunta na zamani suna da matuƙar muhimmanci. Kafofin yaɗa labarai suna da matuƙar muhimmanci. Na ga rubutunku, na ga tashin hankalinku da nuna damuwanku akan Iran. Dole duk wani musulmi ya damu. Wallahi yau aka ce Saudi Arabia ta samu matsala, ni ɗan Ahlus Sunna ne, dole zan shiga tashin hankali da damuwa. Yau aka ce Iran ta samu matsala, Iran ƙasa ce ta Shi'a, ba aƙidan mu ɗaya ba. Wasu ba za su ji daɗin magana na ba, amma ina son Iran saboda Iran ta wata turaku ne na musamman ga duniyar musulmi a yanzu. Ƙwarai da gaske. Dole ne mai maganan nan yana da matuƙar muhimmanci. To amma mene ina ne kuke samun ya labaranku? Kuna samun labaranku ne ta kafofi na Isra'ila da kafofi na Amurka da na Turai. Ka samo labarinka a BBC, ka samo a DW, ka samo a Deutsche Welle, ka samo a France Radio RFI da kafafen sada zumunta na zamani wanda Isra'ila ta ɗauke su aiki. Kafofi ne blog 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 aka kakkafa su don kawo munin al'amarin da yaɗa ma duniya propaganda. Ka zo kuma kai ma kana yaɗawa. Ina ka yaudari kanka, ba abin da ke faruwa ba kenan a Iran. Labari mai daɗi, bayanan da ya zo mana a daren jiya, kusan kashi 90 na inda ake zanga-zanga a Iran ba a yi ba. Jami'an tsaro na 'yan sanda sun mamaye titunan da jama'an gari, wani wasu wuraren ma da dama jama'a na share bola da datti na ƙone-ƙone da wayannan 'yan tada hankalin suka yi. Kuma yawancin wayannan 'yan tada hankalin ma, bayanan jami'an tsaro ya tabbatar da yawancinsu Kurdawa ne wanda suka so warewa daga ƙasar Iran, saboda akwai su a Iran, akwai su a Turkiya, akwai su a Iraki. Da ƙasashen Turai suka tashi tsiya, sai suka datsa su, suka raba su kusan kashi uku aka raba mu wa'annan ƙasashen. Maimakon a musu ƙasansu a dunkule su su kaɗai su ma, sai ba a yi haka ba. To Isra'ila na goyon bayan su a yanzu haka a Siriya, su Isra'ila ke goyon baya. To wa'annan mutanen su ne aka ba ma kayan aiki suka infiltrating, suka tada hankalin mutane, kuma 'yan ƙalilan ne a cikin wannan harkar. Bayanin da ke fitowa, an bi su da waɗanda aka ba ma makamai da abubuwa masu tashi da bindigogi, duk an bi ana ta kakkama su. Shi yasa ma ba su iya fitowa da dama zanga-zanga jiya ba. Duk wannan hotunan da bidiyon da kuke gani, kashi 80 AI ne, aikin Isra'ila ne, AI ne kashi 80. Abin da ya sa ma ita Iran ɗin ta ce ta yi shutting internet, sun ce za a ɗauki bayani guda ɗaya amma sai a raba. Za a ɗauki bidiyo misali a ce a Ilam ne, sai a ce ya faru a Kermanshah, za ka gan shi a Isfahan, za ka gan shi a Bandar Abbas, za ka gan shi a Tehran, haka za ka gan shi a Qom. Haka suke yi. Na ga wata mata da wani abu kamar jini a bakinta. Zanga-zangan ta yi shi ne a birnin Berlin. Ita 'yar asalin Iran ce, ta yi gudun hijira, ta yi shi ne a birnin Berlin a ƙasar Jamus, amma sai kuma aka ɗauko bidiyonta, sai aka yi attaching ɗinta, ga ta a babban birnin Tehran tana tafiya cikin mutane, jini na zuba a bakinta. Duk wannan harkoki ne na propaganda na media. So kuna ta ɗauko labarin, na ga tashi a hankalinku, ba abin da ke faruwa ba kenan, ba gaskiya abin ba kenan. Shine maganan gaskiya. A yanzu na faɗa na ƙara, muddin a yanayin nan da ake ciki ƙasar Amurka da Isra'ila ba ta iya tumɓuke gwamnatin Iran ba, ba za su taɓa ba, sai dai kawai in faɗuwar ta kawai ta zo. Saboda duk hanyoyin da Isra'ila da Amurka za su bi, sun bi ta ƙarfi ya ƙi yiwuwa, sun bi ta tada hargitsi ya ƙi yiwuwa, sun sa takunkumin tattalin arzikin da ake magana cewa shine ma ya kawo zanga-zangar. Kuma wanda ma suka fara zanga-zangar shopkeepers ne, masu shaguna na sai da kayayyaki, sun janye zanga-zangar tintini. To amma al'amarin ya ƙi yiwuwa. Shi yasa shi kanshi Trump jiya da aka yi mai maganan Reza Pahlavi, wanda ɗan tsohon sarki ne Shah na Iran, sai Trump ya ce a'a, ba yanzu ba, shi ba zai yi magana da shi yanzu ba. Trump ya gane wani abu, Me yasa har yanzu bai kai ma Iran ɗin hari ba ana cikin wannan abu? Me yasa ita kanta Isra'ila ta kasa kai ma Iran ɗin hari har yanzu? Saboda ana tunanin abin da zai je ya dawo a wannan yankin, sai kowa ya kwashi kashin shi a hannu, daga Isra'ila a Amurka. So tsari ne wanda yake da girman gaske. Ina ƙara gaya muku, ina ƙara shaida muku, abubuwan da kuke gani yake fitowa yawanci AI ne, doctored video ne, an tsatsara wa'innan bidiyoyi ne don a tada muku da hankali, a nuna muku cewa Iran fa na cikin wani mummunan tashin hankali. Masu zanga-zangan nan ba su kai kashi 3 cikin kashi 100 na mutanen Iran ba. Mutanen Iran fa kusan miliyan 100 suke, suna miliyan 90 da wani abu ne. Ko da Turkiyya da Iraki da suka taimaka ma Iran jiya wurin sheƙe Kurdawan da aka ɗibo su yi mata a sama Isra'ila aiki, ai sun yi ne saboda interest ɗinsu. Muddin aka watsa Iran, Iraki da Turkiyya ba za su iya ɗiban mutanen Iran ba, ba za su iya ba. Da Azerbaijan da Pakistan duk ba za su iya ba, saboda mutanen Iran a yankin Pakistan ne kaɗai tafi Iran yawan al'umma. So no this, no, kun gane ai, ba wani tashin hankali. Za mu ci gaba da kawo muku bayani insha Allah. Allah ya kawo zaman lafiya. Mai magana da yawun rundunar sojan sama, rundunar sojan ƙasa na Najeriya, wato Nigerian Army, a ɓangaren brigade na uku, wato Major Zubairu Babatunde, ya ce sun samu wani gagarumin nasara na cimma 'yan bindigan da suka kai hari a yankin Tsanyawa da Shanono na jihar Kano, wanda sun kai wannan harin, an yi sun kai hari kuma suka yi arangama da rundunar sojojin Najeriya, wanda sun kwashi gawawwaki sun nufi yankin ƙaramar hukumar Matazu. A kan hanya sai suka tsaya a ƙauyen Ɗan Marke a nan ƙaramar hukumar Matazun, za su rufe gawawwakin da aka kashe musu. A nan wurin rundunar sojan Najeriya ta samu bayanai na sirri, ta cin musu, ta halaka guda 23 gaba ɗaya. Ragowar wanda suka rage, ta ce wannan nasara ne gagarumi, banda wanda aka halaka musu a Kano, wa'innan wanda suka iso da gawawwakin ne a ƙarar da su. Mi ma sojojin mu fatan alkhairi, mi musu addu'a da a duk halin da ake ciki suna iyakan ƙoƙarin su. Allah ya kawo mana zaman lafiya a Najeriya. Na gode.